Hadisi na farko daga Abdullahi dan Umar. Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama naha anil qaza. Abinda ake nufi da alqaza shine halqu ba'd sha'ri ra's, a yanke wani ɓangare na gashin kai, duna ba'dhi, a bar sauran ɓangaren. Ai daga ji kowa ya gane irin wannan aski. Akwai irinsa a yanzu? Kwarai akwai. Shine a aske wani wuri a bar wani wuri. Wannan shine ake ce alqaza. Alqaza'u jam'i ne na alqaza'atu. Alqaza'atu kuma asalinsa shine alqit'atu min as-sahab. A Larabci kenan. Idan a cikin girgije kowane yanki ana ce masa alqaza'a, in ka tara shine alqaza. To ya zama kamar yadda gashin kan mutum ya ce ta nan akwai, ta nan babu. A in ka dubi girgije za ga nan akwai, can babu. To haka kar kan mutum ya zama irin haka. A cikin waɗannan hadisai guda biyu da muka ji, yana daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nuna mana daidai ko a addini ko kuma a harkar al'ada ko a ɗabi'a. Duk abin da zai kawo mana mutunci da mutuntaka, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya koyar da mu. Abin da kuma yake akwai kuskure a ciki sai ya hana mana. Yake taɓa mutunci da darajar mutum da kamalarsa shine ya aske wani ɓangare na gashinsa kuma ya bar wani wuri, ko a yi wa yaro ko mutum ya yi wa kansa. Wannan shi ake ce alkaza. Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa shi wannan alkaza'u ɗin yana da nau'uka kamar haka. Nau'in farko ita ce wato a aske shi ta ɓangaren dama da hagu misali, da kuma ta ƙeya, sai a bar ta gaba da tsakiya. A kun san irin wannan. Nau'i na biyu shine a yanke tsakiyar sai a bar gefen da kuma da gefe da gefe duka da baya. Ana yin irin wannan ba saboda mutum yana so ya ga ya yi kama da wanda yake da bald head, sai sa a aske masa gaba ɗaya tsakiyar sai ya bar gefe da gefe. Gayu kenan. Nau'i na uku shine mutum ya aske ko ina da gaba da baya ya zagaye, sai bar daidai tsakiya kaɗai, amma har ta gaban ma an aske, sai bar tsakiya zalla, mai tozo kenan. Nau'i na huɗu, in ji Malam Ibn Uthaymeen, shine mutum ya aske, wato ya aske baya kaɗai sai ya bar sauran da gefe da gefe da gaba. In baka taɓa ganin irin wannan gaye ba, kai yawon duniya zaka gan shi. Allah ya kyauta. To wannan shine alkazabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Don haka duk wanda yake yi ya bari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je aski, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihliquhu kullahu, ko dai ka aske gaba ɗaya, a wutrukuhu kullahu, ko ka bari gaba ɗaya. An fahimci wannan? Wannan sako ne muke gaya muku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba gwaninta bace ka aske wani ɓangare na kanka ka bar wani wuri. Kuma wallahi ina gaya maka, idan wata zuciyar tana zuwa ka cewa ka yi kyau, wallahi ba ka yi kyau ba. Wallahi ba ka yi kyau ba. Don ko arna ma ba aka baya musu kyau, ballantana mu musulmi. Idan mutum zai aski ya aske kansa, idan mutum zai bari ya bar sumansa, ya kwalliya da sumarsa. Ba wanda ya ce maka dole sai ka yi aski. Amma idan za ka bari, to ka bari gaba ɗaya. Idan za ka rage, ka rage ko ina, kar ka rage wani wuri ka bar wani wuri. An fahimta? Waɗansu malamai kamar Imamun Nawawi sun ce makaruhi ne idan ba a haɗa shi da komi ba, ba mutum ya yi ne don ya koyi da kafirai ba. Ana fahimta? Ya ce wannan naha ɗin nan karahatu tanzihi. To amma dukkan malamai sun yi ittifaqi cewa haramun ne idan mutum ya yi ne saboda ya ga wani kafiri ne irin haka, shi kuma yake so ya koyi da shi. Yana yin style ne irin na wani, Ai akwai irinsu wanda ake gani a kansu ko? Wani zai ce, to ai wane da yayi wanda yake burge ni shi musulmi ne, shi yasa yake yin irin nasa, ai yana sallah, ai ma ya je umara. To amma shi kuma ai a wurin kafirai ya gani, saboda asalin farko ba a wurin musulmi ya gani ba. In kana so kai koyi da wane, kai koyi da shi a cikin sana'ar tasa, amma kar kai koyi da shi akan wannan askin. Wa huwa ashaddu tahriman, bal yablughu hadda shirki idza kana al-qaza'u li'tiqadin annahu yajlibu naf'an aw yadfa'u darra. Fa'ida ta biyu ita ce, yin alƙaza'u yana iya kaiwa shirka. Idan mutum ya yi alƙaza'u tare da ƙudurta cewa abin da ya sa ya yi shine yin wannan abun zai iya wani amfani ko tasiri akan lafiya ko ciwo na wanda aka yi masa, ko zai iya kawo lafiya ko ya kare ciwo, ko kuma zai iya wato zama wani abu na amfani ko tare wata cuta. Abin da ya sa muka kawo wannan fa'ida ita ce, akwai waɗansu al'adu da waɗansu ƙabilu suke da su, waɗanda suke yin irin wannan askin da niyyar wannan askin zai sa yaronsu ba zai mutu ba idan yaransu suna mutuwa. Kaga wannan shirka ne ai. Yawwa. Akwai waɗanda a cikin al'adarsu idan aka haifi yaro ɗaya ya mutu, aka haifi na biyu ya mutu, aka haifi na uku ya mutu, to sai a ce dole sai an yi wa yaron nan wannan abu, saboda mutuwa kar ta gan shi. Sai a ɓata kamanninsa, wai idan mutuwa ta zo ba za ta gan shi ba. To idan aka zo ranar kwana 7 sai a aske masa gefen dama, sai a bar gefen hagu. Har sai gefen daman ya tsiro da gashi, sai a aske gefen hagu. Ana fahimta? Kuma sai a yi banza da yaron, sai zama a juji. Ko a yi banza da yarinya sai ta zama a yashe. To wannan abun da ake yi kuma a sa musu irin wannan sunan, ana yi ne saboda in mutuwa ta zo ta ce, to ai banza ne ma, ba da wani daraja, ni ma ba na son sa. Tunda shi ma yake juji, balle me zan ɗauki na juji. Sai a sa wannan sunan. Don haka akwai wannan ƙudurin na zuci a wurin waɗansu akan wannan al'ada. Waɗanda suka yi ba don wata al'ada irin wannan ba, laifinsu bai kai na waɗanda suka ƙudurta cewa wannan abun shi zai sa yaron ya rayu ba. Wa ke rayar da mutum? Wa ke kashe shi?